محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 17 ga watan Rajab, hijira da 46, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin surati Ali Imran, inda za mu ci gaba da tafsirin faɗar Allah subhanahu wataala, lan yadurrukum illa adhan. Kafin mu shiga, akwai ƴan uwa da Allah ya musu rasuwa, za mu yi musu addu'a. Akwai ɗan uwa Malam Shamsu Abbati, yayarsa Allah ya mata rasuwa ranar da ta gabata, ranar Laraba da ta gabata. Haka nan akwai mahaifiyar Malam Usman na Gambo, wanda ita ma a makon da ya gabata Allah ya mata rasuwa, mu sa su a addu'a. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Allah subhanahu wataala ya haskaka musu kaburburansu, Ubangiji ya yalwata musu makwantansu. Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya gafarta musu zunubansu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari kuma a bayansu Allah ya kula musu da su. Allah subhanahu wataala ya ji kan musulmi maza da mata waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya cika mana da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس، إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lan yadurrukum illa adhan, ba za su taɓa iya cutar da ku ba sai dai ‘yar cutarwa kaɗan. Wa in yuqatilukum, idan kuma da za su yaƙe ku, yuwallukum al-adbar, za su juya muku baya, thumma la yunsarun, sannan ba za a taimaka musu ba. Wannan ayar mun yi tafsirin ta a karatun da ya gabata, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala cikin wannan ayar yana kwantarwa da muminai, yana kwantar musu da hankali. Domin a baya ayar da ta gabata, ta gabaci wannan, Allah subhanahu wata'ala ya ce minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Yawancin su mu'minai ne, kaɗan daga cikin su ko wasu daga cikin su mu'minai ne, amma mafiya yawancin su fasikai ne. To babu shakka in ya zanto fasikan su suka fi yawa, akwai fargaba, akwai tsoro na cewa watakila su cutar da waɗanda suke ‘yan kaɗan. Don da ya zanto akwai bambancin fahimta tsakanin ɓangarori guda biyu, ya zanto kuma ɓangaren waɗanda ba sa tsoron Allah su suka fi yawa, to lalle waɗanda suke masu tsoron Allah, waɗanda suke akan gaskiya, za su samu fargaba da tsoro na cewa waɗannan masu yawan suna iya su cutar da su. To shine Allah subhanahu wata'ala ya kwantarwa da muminai hankali, ce lan yadurrukum, ba za su taɓa iya cutar da ku ba, ba za su yi muku wata cutarwa da za ta kawo ƙarshen ku ba, to ta kawo ƙarshen addinin ku, ko ainihin ta raba ku da ƙasar ku, duk wanda ba za su iya yi ba. Duk wata cuta wadda za ta yi mummunan tasiri akan ku ba za su iya yi ba. Illa azan, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na baƙaƙen maganganu Na izgili, na zagi, na cin mutunci, na yaɗa ƙarerai, da yaɗa jita-jita, na faɗan wasu maganganu waɗanda suke marasa daɗin faɗa a addininku ko su ci mutuncin annabinku, wanda babu shakka wannan zai so samu kurai, za ku ji ciwo, amma kuma wannan ba zai canza abin da yake gaskiya ba, kuma ba zai ɗauke ku daga matsayin da kuke da shi ba, ba zai kuma raba ku da addininku ba. Saboda haka akwai abin da yake cutarwa ce, amma cutarwa ce wanda ba za ta yi tasiri na kawar da ku daga addininku ba, ko kuma raba ku da ƙasar ku baki ɗaya, ko kawar da ku daga doron ƙasa. Duk ba za su iya yin wannan ba. Saboda haka ad-darar shine ba za su iya yi muku ba, amma al'adha, wani abu da za ku a faɗa muku ran ku ji ba daɗi a gaban idan ku, a ci mutuncin annabin ku, a ci mutuncin addinin ku, a yi muku ƙarya, a muku ƙazafi, duk wannan za ku iya ji daga wajensu. Kamar yadda Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Ce lalle za ku ji cutarwa mai yawa daga waɗanda aka ba wa littafi gabaninku da waɗanda suke sun yi shirka, za ku ji cutarwa mai yawa daga wajensu. To wannan ita ce cutarwa ta fatar baki, wacce ba za ta iya raba ku daga addininku gaba ɗaya ba, ba za kuma ita raba ku da ƙasarku ba, ba za ta yi mummunan tasiri a kanku ba. Allah ya ce wannan ne kawai abin da za su iya yi, amma maganar su cutar da ku cutarwa ta ƙarshe, wannan ba za su iya ba. Wannan kwantar da hankali ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa mu'minai. Sannan kuma ya ce wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, in ma har da za su yunkurin su cutar da ku cutarwa mai tasiri, shine su yaƙe ku, su fito su yi gaba da gaba da ku, na su ga cewa sun kawar da ku daga doron ƙasa ko sun shafe ku daga bayan ƙasa, to ba za su samu nasara ba a nan. Yuwallukum al-adbar, za su juya muku baya, ma'ana za su gudu, za ku fatattake su, za su ranta a nakari. Wannan irin har za su yi yunƙurin cutar da ku ta hanyar yaƙar ku, to ba za su samu nasara ba. Yuwallukum al-adbar. Sannan Allah ce thumma la yunsarun, sannan ba za a ba su nasara ba, ba za a taimake su ba. Wannan thumma la yunsaruna jumla ce mai cin gashin kanta, domin wa in yuqatilukum in shartiyya ce, ga fi'lu sharti nan majzumun bi hasfin nun, shine wa in yuqatilukum yuwallukum shine jawabu shart, sai kuma ka ce thumma la yunsarun, yunsarun din sai ta zo da nunun a ƙarshe, ita ba a shafe ba dan nuna maka cewa wannan ba haɗe take da waccan ba. Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, ba ce fala yunsaru ko thumma la yunsaru ba, sai aka ce thumma la yunsarun, aka kawo nu'ara a ƙarshen fi'ilin wanda yake nuna maka cewa wannan jumla ce mai cin gashin kanta. Sannan aka yi amfani da thumma, thumma wanda harafi ne wanda yake nuna tarahi, yana nuna at-ta'qib wa at-tarahi, yana nuna cewa ko da nan gaba yanzu in suka yaƙe ku ba za su yi nasara ba, ko da nan gaba za su sake shiri, su sake tanadi, su fito su ce za su yaƙe ku, har ila yau dai ba za su yi nasara ba. Shi ne ma'anar summa. Ita summa tana nuna cewa da tazara, saɓanin fa da ce aka yi wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar fala yunsarun. Wataƙila faɗin nan za ta nuna cewa a nan kurkusa ba za su iya nasara a kanku ba, amma nan gaba wataƙila in suka ƙara tanadi, suka ƙara shiri, su yi nasara a kanku. To sai ba a yi amfani da fa ba, ita fa tana nuna cewa abin a kurkusa yake, ya zo dab da dab, shine at-taqib. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa thumma amatahu fa aqbara thumma idza sha'a anshara. Thumma amatahu fa aqbara, sai aka yi amfani da fa dan saboda da zaran mutum ya mutu ƙoƙari yake a binne shi, ba wata tazara da ake bari tsakanin mutuwarsa da binne shi, shi yasa aka ce fa aqbara. Amma da aka tashi tayarwa bayan mutuwa sai aka ce summa idza sha anshara, saboda bayan ya mutu an binne shi to zai ɗau lokaci kuma, sannan kuma lokacin tashi daga kaburbura a tashe shi a wannan lokacin, sai aka yi amfani da summa. To nan ma da Allah ce summa la yunsarun, ana nufin koda nan gaba, ba yanzu ba, a yanzu Allah ya muku wannan alkawarin ba za su yi nasara ba, za su juya baya idan za su yaƙe ku. To amma ko da za a ɗau lokaci su sake shiri, su sake tanadi, Ce za su fito su yaƙe ku, ba za su dai yi nasara ba. Shi ne thumma la yunsarun, ba za a ba su nasara ba. Wannan alkawari ne Allah subhanahu wata'ala ya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da duk wata al'umma mumina wacce take kan tsarin annabi sallallahu alaihi wasallam da tsarin addinin musulunci. Duk sanda al'ummar musulmi ta riƙe addinin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da gaske, to ba za a taɓa yin nasara akan ta ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya cika wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan alkawarin da ya yi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nasara akan duka waɗanda suke abokan gabansa, daga ciki har da Yahudu, waɗanda a kansu ne a nan ayoyin suke magana. Ya zama na lokacin da ya zo Madina aka yi yarjejeniya da Yahuda wanda suke zaune a Madina a wannan lokacin, Yahudu Bani Qainuqa da Bani Nadir da Bani Quraiza. Aka yi yarjejeniyar zama lafiya, ba faɗa ba tsokana. Suka zanto a ƙarƙashin shugabancin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, a ƙarƙashin shugabancin daula ta musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba su dukkan wasu haƙoƙi da ya kamata a ba su a matsayinsu na 'yan ƙasa ko 'yan gari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa dukiyarsu ba, bai taɓa jininsu ba, bai taɓa musu mutuncinsu ba, har sai lokacin da suka shiga ƙulle-ƙullen yadda za su cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam ko ma su kashe shi. To a wannan lokaci ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya zare kansa kaliya ya ke su, aka fitar da su daga wato daga Madina, har kuma har ila yau aka kore su daga Khaibar. Sannan daga baya Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam nasara a dukkan wata fafatawa da suka shiga tsakaninsu da waɗanda suke magabtansu. Ba don komai saboda suna kan tsarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kansa, wanda wannan tsarin shi zai ba da lamuni na cewa ba za a yi nasara akan ku ba. Saboda haka idan kuka sauka daga kan wannan layin, to wannan kariyar da za ku samu daga Ubangiji ta kau, wanda shine abin da ya samu al'umma daga baya yayin da suka saki layin da Allah subhanahu wataala ya ce su tsaya a kansa, nabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aiki da abin da ya zo da shi da riƙe addini, sai ya zanto sun dawo baya. Allah ya ɗora waɗanda suke maƙiyansu, ya ɗora su a kansu. Allah ce duribat alaihim dhillatu aina ma suqifu, an haɗa su da kaskanci a duk inda aka haɗu da su, illa bi hablin min Allah wa hablin min nas, sai dai waɗanda suke riƙe da alkawari daga Allah ko kuma alkawari daga mutane. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka dawo da wani fushi daga Allah. Wa duribat alaihimul maskana, aka hada su da talauci. Zalika, haka ya faru da su, bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqqin, suna kuma kashe annabawa ba bisa gaskiya ba. Zalika bima asau, haka ya faru gare su saboda saban da suka ri, wa kanu ya'taduna, suka kuma riƙa suka kasance suna ƙetare iyaka. Allah subhanahu wata'ala yayin da ya bayyana cewa Ahlul kitabi ba za su iya cutar da muminai ba, kuma koda za su yaƙe su ba za su yi nasara ba, za su ranta a nakare. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala a nan yake ƙara bayanin cewa bayan wannan karya su da Ubangiji zai a fagen daga, to kuma zai bi su da wulaƙanci. Ubangiji zai bi su da wulaƙanci ba iya a wannan lokacin ba, a kowane zamani, aina masu kifu, a ko ina suke. Allah zai haɗa su da wulaƙanci saɓanin abin da suke hankoro na su samu ɗaukaka, su samu shugabanci, su mamaye komai da komai. Maimakon wannan sai Ubangiji ya musu sakayya bi naqidi qasdihim, akasin abin da suke buƙata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa musu mugun kwaɗayin son kuɗi da tara dukiya, amma kuma wannan baya fitar musu da ƙaiƙayin talauci daga zuciyarsu. Duk da irin dukiyar da suke tarawa, wannan baya sa su ji sun wadatu, sun ƙoshi. A'a, za su ci gaba da neman dukiyar ido rufe, za su yi ta bin hanyoyi wanda zai nuna maka cewa har wannan lokacin zuciyarsu a cike take da talauci. Shine Allah ce duribat alaihim dhillatu, an hada su da kaskanci. Ad-darb, asalin kalmar ad-darb, Laraba suna amfani da ad-darb kamar darbun nuqud, kamar a buga kuɗi. Can lokacin za a ɗauki azurfa ko zinari A yi mulu da za a sa ta a ciki don ta fito da irin abin da ake buƙata na zane ko na sunan wani basarake ko kuma na sunan kuɗin ko na wato ƙimar kuɗin ko adadinsa. Yayin da za a sa ta a ciki, to za ta ɗauko surar wannan abin da aka zana shi mulu ɗin da shi. To sukan ce abin nan an-nuqudul madruba ko darbun nuqud. To a nan sai aka ɗauki kalmar darb aka yi amfani da ita don a nuna yadda wannan wulaƙancin zai lizimce su, zai kasance tare da su a kowane lokaci, ba zai rabu da su ba, kamar yadda wannan kuɗin da aka riga aka buga zanen da yake jikinsa ba zai rabu da shi ba. Ya haɗu da wannan zanen duk inda zai je, duk hannun da zai shiga za a ga wannan zanen da yake jikinsa. Zanen sassan yadda kwabo yake namu da sile na da, za ka ga cewa akwai zane, duk irin hannun da ya shiga zanen baya canza, yana nan yadda yake. To haka Allah subhanahu wataala yake nufi zai haɗa su da wannan ƙasƙancin duk inda za su shiga. Shi yasa ce aina ma suqifu, duk inda za a haɗu da su za a ga wannan ƙasƙancin a fuskar su, za a ga wannan ƙasƙancin a tare da su. A nan Ubangiji ce duribat alaihim zillatu aina ma suqifu. Duriba aka gina abin ala sigatil maf'ul al-mabni lil majhul, ba a faɗi wane ne ya haɗa su da kaskancin ba, saboda sananne ne, an san wane ne zai haɗa su da wannan kaskancin da ba zai taɓa rabuwa da su ba, shine Allah. Amma saboda ladabi tare da Ubangiji subhanahu wata'ala sai ba ambace shi ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sharru laysa ilaik. Saboda haka Ubangiji sai aka, kamar yadda aka ce ghairul maghdubi alaihim, ce al maghdubi alaihim waɗanda aka yi wa fushi, ba ce wanda Allah ya yi wa fushi ba. Sabanin inda Allah ce siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, sai aka danganta ni'imar zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma fushin da Allah ya yi wa Yahudawa sai ba a danganta shi zuwa gare shi kai tsaye ba, amma kuma shi ne ya yi musu fushin, sai aka ce ghairul maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi wa fushi ba. Saboda Allah subhanahu wataala ba a danganta mishi abin da yake sharri kai tsaye. Inna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. La nadri asharrun urida, ba ce asharrun yurida ba ko yuridu ba, ce asharrun urida biman fil ard, amma sai aka ce am arada bihim rabbuhum rashada. Da aka zo fadar alheri sai aka fito da sunan Allah karara aka dangana masa wannan alkhairin. Shine ma'anar fada Annabi sallallahu alaihi wasallam wa sharru laysa ilayka, fa sharru laysa min fi'lillah wa in kana min maf'ulatihi. Halitta Allah ne dukkan wani abin da ka gani mai kyau da mara kyau halitta ce ta Allah, amma laysa fi fi'lillahi sharru, a aikin Allah babu sharri. Duk abin da Allah ya yi to alkhairi ne, sai dai idan kai sa ka fahimci sharri ne saboda bai maka ba, ko saboda wanda abin ya shafa bai ji daɗinsa ba, amma a gurin Allah babu sharri a cikin aikinsa. Allah ce duribat alaihim dhillatu aina ma suqifu illa bihablin min Allah, sai da wani alkawari daga Allah, sai waɗanda suka riki wani alkawari daga Allah yayin da suka zo, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sun yarda sun zauna a ƙarƙashin sa, sun zauna a ƙarƙashin sa, sun zauna a ƙarƙashin shari'ar musulunci, sun zauna akan za su ba da jizya an yadin wa hum sagirun, za su ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam harajin da aka ɗora musu duk shekara za su biya. To wannan zai sa su zauna lafiya kuma su zauna ba cikin ƙasƙanci ba, su zauna ba cikin ƙasƙanci ba, su zauna da mutuncinsu, a kulan musu da mutuncinsu, a kulan musu da komai nasu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko ya zauna da su, har ya zanto yana mu'amala da su kamar yadda yake mu'amala da kowane musulmi. Ana saye da sayarwa a tsakaninsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saya a wajensu, yana sayen kayayyakinsu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaga musu kara ba, ko ya sa a tsangwame su, ko ya sa a cuce su, ko a ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su a mutunci, saboda wannan shari'ar Allah ɗin da suka yadda za su zauna a ƙarƙashinta, za su zauna a ƙarƙashin shugabancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hablum min Allah. Hablum min Allah shine zai sa su Allah subhanahu wataala ya ɗauke musu zilla ɗin, kaskancin da zai sanya a kansu. Wa hablum minan nas, ko kuma alkawari daga mutane, abin da zai iya sa har ila yau su ji cewa sun farfado, suna Ƙafafa suna jiji da kansu, suna hura hanci, shine su samu wasu wanda za su taimaka musu, ko dai wasu ƙasashe ko wasu ƙabilu ko wasu jama'a za su taimaka musu, wanda za su fake da su su nuna cewa yanzu za su iya yin abin da suke so, kamar yanzu abin da yake faruwa, kamar yanzu abin da yake faruwa lokacin da aka yi harbi Oktoba tsakanin Masar da Isra'ila. Kaga Masar ce ta yi nasara a kansu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, amma yayin da Amerika ta shiga yaƙin, Misra suka ce to ba za su iya yaƙi da ita ba, saboda ta fi su ƙarfin soja, ƙarfin makamai da sauransu. Kaga hablum min Allah, hablum minan nas shi ya ce Isra'ila a gurin. Kuma har zuwa yanzu a ƙarƙashin hablum minan nas suke wannan iskancin da suke a bayan ƙasa. Ɗaurewar gindin da Amerika ta yi musu da ƙasashen Turai, su suke ba su kuɗi, su suke ba su makamai, su suke ba su kariya ta siyasa. A Majalisar Ɗinkin Duniya duk sanda aka yunƙuro za a ɗora musu wani takunkumi ko za a caje su akan abin da suke yi na laifuffuka, Amerika ce take hawa kujerar naƙi. Saboda haka sun samu wannan kariyar daga wasu mutane, su ne Amerikawa da kuma ƙasashen Europe. Inda a ce babu wannan kariyar, to babu abin da za su iya, ba abin da za su iya. Yadda Kish a wasu hudubobinsa yake cewa yawan musulmi, ko da kowa zai iya bi cokali ɗaya na ruwa a je a zuba a Isra'ila da ta nutse saboda yawan mu. To suna kewaye gaba ɗaya da musulmi ne, ta ko'ina musulmi ne suka kewaye su. Cikin ƙasar Isra'ilan, ko in ce cikin Falasɗin ɗin gaba ɗaya, musulmin su suka fi yawa. Su yawancin waɗannan duk shuzzazul afaq ne, kwaso su aka yi daga ƙasashe, a ebo daga Ethiopia, a ebo daga tarayyar Soviet ko Rasha, a ebo wasu daga Yaman, haka aka tattara su, aka tattara su, aka tare su a wuri guda. Saboda haka ba dan kariyar da suka samu daga minan nasi ba, su ne Amerikawa da sauran ƙasashen Turai, da tuni yanzu sai dai a yi labarin Isra'ila da babu ita. To shine wannan illa bi hablin minan nas. Wannan zulla din za ta samu, wato Allah zai ɗauke musu ita ko za ta rabu da su a ɗaya daga cikin waɗannan yanayin guda biyu. Ko dai idan sun dawo sun miƙa wuya, za su bi dokokin Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarƙashin mulkin musulmi, kamar yadda ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faru a ƙasashen musulmi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda tura abin nan Yahudawa suka rayu a ƙarƙashin dauloli na musulunci, suka rayu cikin izza da karama, har ma wasu daga cikinsu ana ɗaukar su a ba su muƙami, su riƙe muƙamai cikin karramawa, saboda mai saboda sun yadda su zauna a ƙarƙashin doka ta musulunci. Da kuma abin da yanzu bayan sun botsare suke samun kariya daga mutane, to a nan ne wannan zilla ɗin ba a ganin tare da su. Shine illa bi hablin minan nasi wa hablin min Allah, wa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Sannan Allah ce wa duribat alaihimul maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka dawo da wani fushi daga Allah, wato suka dawo sun cancanci fushi daga Allah saboda mai saboda abin da suke yi na sabawa Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah zai faɗa. Ubangiji ya nuna musu fushinsa sosai. Daga cikin alamomin fushin da Allah ya yi da su, yayin da ya yi shelar cewa ista'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al adab. Allah ya yi shelar cewa Allah zai ta aiko waɗanda za su ta gana musu azaba har ranar gobe kiyama, ba za su taɓa zama cikin kwanciyar hankali ba. Wanda kuma tun daga wancan lokaci da suka botsarewa hanyar Allah suke ganin wulaƙanci tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ma ya kawo su Madina ai gudun hijira ne, sau ƙasar Sham ta gagare su. Saboda haka wasu daga cikin su suka gudo, waɗannan ƙabilu guda uku, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, Banu Nadir, suka zo suka zauna a Madina. Amma da suka zauna a Madina, maimakon su zauna lafiya da mutanen Madina, suka yi ta haɗa faɗace-faɗace, suka mamaye tattalin arziki ya koma hannunsu, kuma suka riƙa gwara ƙabilun da suke abin ƙabilun Laraba, musamman Al-Aus wal Khazraj, suka riƙa gwara su faɗa, suna ba su makamai dan su ga su suke da iko. A farkon da suka zo Madina suka zauna, Abinda suka karanta ne a littafinsu na cewa akwai wani annabin da za a aiko a ƙarshen duniya wanda zai zo da irin abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Saboda haka sun zo nan sun zauna da niyyar in ya bayyana su yi imani da shi, su haɗa kai da shi, su yaƙi Larabawa mushrikai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Yayin da abin da suka sani suka karanta a littafinsu na zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana, sai kuma suka kafirce. Ba komai ba, kamar yadda Allah ce hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Hasada ce kawai. Ta yaya wannan ni'imar za ta kasance a cikin Larabawa? Ta yaya za a zaɓo wannan annabin da aka bashi wannan darajar ya zanto cikin Laraba ba a cikin jinsin Yahudu ba? Saboda wannan hasadar ta kashe musu zuciya. Saboda suka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun san cewa lalle annabi ne daga Allah. Sabaninsu da Nasara, su Nasara cikin jahilci suke fagamniya, dudum suke cikin duhu, dudum suke, ba san komai ba. Amma su waɗannan suna karatu, sun san abin da suke karantawa. Saboda haka a bisa ilimi suka kafircewa Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya fushi da su, yayi kace-kace da su, ya watsa su a duniya. Wa qatta'nahum fil ardi umama. Allah ce muka rarraba su kabilu kabilu a duniya. Saboda haka suka zama ya ishu na hayatar shatat, suka watsa a cikin ƙasashen duniya. Shine daga baya bayan ƙasar Ingila ta ƙirƙiro musu wannan matsuguni a Falasɗin, aka riƙa ebo su da ƙasashe daban-daban, ana kawo su ana jibge su a nan, cewa an samar musu ƙasa. Duk da cewa har yanzu akwai cikin Yahudawa waɗanda ba su yarda da Isra'ila ba, suna cewa Ubangiji subhanahu wataala a cikin Attaura ya riga ya hukunta wa Banu Isra'ila cewa ba za su rayu a ƙarƙashin wata ƙasa ba, haka za su ci gaba da rayuwa ƙabilu-ƙabilu a daddatsa a warwatsa a duniya. Saboda haka kafa ƙasar Isra'ila kamar wato fito na fito ne da muradin Ubangiji. Saboda haka har yanzu akwai ƙungiya ta Yahudawa waɗanda suke yaƙi da abin da wato 'yan siyasa na Isra'ila, musamman Sahayina, suke yi na kare ƙasar Isra'ila da samar da wani matsuguni na dindindin ga Yahudu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi musu fushi, yayi fushi da su, yayi kace-kace da su, ya wawwatsa su ko a ko ina a duniya. Wa duribat alaihimul maskana, sannan aka hada su da talauci. Aka hada su da talauci qadaran wa shar'an. Bayan azzul, kaskanci da yake tattare da su, sannan kuma aka yi musu uquba da bayyanar talauci a tare da su. Taƙila wani zai iya cewa ai gashi nan Yahudawa su suke riƙe da arzikin duniya, su suke riƙe da tattalin arzikin duniya ta manya-manyan bankunan duniya da suke ba wa mutane bashi da riba, su suka ƙirƙiro kansu bankunan masu, kuma su ne suke riƙe da wato maƙogwaron tattalin arziki na duniya. Ta yaya za a ce an samu su talauci? Su talauci, wato fita daga talauci ba shine tara dukiya kaɗai ba. Ka ji abin da ka tara nan ya wadace ka, ka ji abin da ka tara nan ya ishe ka. Amma da zarar yunwar tarawar tana zuciyarka, talaucin bai baka ba kenan. Laysa al-ghina an kathrati al-ard, walakin al-ghina ghina an-nafs. Ba tara kadara da dukiya shine wadata ba, wadatar zuciya. Saboda tsananin haɗamarsu, duk da wannan mamaye tattalin arzikin duniya da suka yi, ba wanda ya kai su haɗama, ba wanda ya kai su ta mutu wajen neman dukiya. Yasa idan mutum ya cika bala'in san kuɗi, ki ce ka zuciyarka kamar ta bai hude, saboda shi ne yake da wannan sifa. Saboda haka yadda yake wahala da bin hanyoyi iri-iri, da wanda suka halatta da wanda ba su halatta ba, masu kyau da marasa kyau, masu tsafta da ƙazaman hanyoyi, yadda yake bi zai nuna maka cewa zuciyar a talauce take. Saboda haka wannan wadata da suke ciki ba shi yake nuna cewa babu talaucin da Allah yake nufi a nan. Almaskana din ba ta tare da su, tana tare da su. Kuma hatta a yanzu ƙasar Isra'ila, duk da dukiyar da Da Yahudawan suka mallaka a duniya, ƙasar Isra'ila tana rayuwa ne akan taimakon da ƙasar Amerika take bata da sauran ƙasashen Turai da kuma wasu kamfanoni na Yahudawa da waɗanda ma ba na Yahudawa ba suke ba su wani abu na taimako. Shi yasa wannan faɗin da ya faru tsakaninsu da Falasɗinawa, mutanen Gaza, tattalin arzikin nasu ya ji jiki ba kaɗan ba. Kuma da yawa suka yi ta fita, suka yi ta fita, suna guduwa, suna barin ƙasar. Saboda haka a talaucin suke rayuwa, duk da cewa ana ga kamar suna da shi, amma a zuciyar a talauce take. Buƙatar bayyana take a tare da su. Babu ba ka ga buƙatar wadatuwa a tare da su, buƙatar bayyana take a tare da su. To shine ma'anar wa duribat alaihimul maskana. Allah ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Zalika, waɗannan uqubobi da aka ambata sun faru da su ne ba haka kawai Allah subhanahu wataala ya tsane su ba, ya sa musu tsangwama, yake ta saukar musu da irin waɗannan bala'ai, ba haka kawai ba. Allah baya zalunci, baya zaluncin bayansa. Su suka zalunci kansu. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum adhaban alima. Ubangiji subhanahu wataala ce saboda zaluncin Yahudawa ne muka haramta musu da haɗaɗan abubuwa na halal da da aka halatta musu. Saboda kare hanyar Allah da yawa da suke yi, saddim an sabilillahi kathira, da cin riba bayan an hana su, da cin riba bayan an hana su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ba haka kawai ba, Ubangiji yayi musu abin da ya musu sai saboda barin hanyar Allah da suka yi da zalunci da sako, wanda kuma wannan shine sakamako na duk wanda ya ce zai ja da Allah. Wanda ya ce zai ja da Allah. Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufr wa min al-baqari wal ghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Yace zalika jazainahum bi baghihim, wannan sakamakon mun yi saboda zaluncinsu, saboda zaluncinsu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala baya zaluntar bayansa. Wa rabbuka bi zallami lil abid. Ubangiji baya zaluntar mutane. Mutane da walakin nan nasa kanu anfusahum yadhlimun. Mutane kansu su suke zaluntar kansu da kansu. Inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'an walakin an-nasa anfusahum yadhlimun. Mutane su suke zaluntar kansu. Saboda haka ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya bawa Annabi Musa mu'ujizozi da yawa. Yana daga cikin annabawan da aka bashi mu'ujizozi da dama. Wa dhallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna was salwa. Allah ya sa gamam girgije yana musu inuwa, ya saukar musu da tsuntsun salwa da kuma almannu. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya bubbugo musu da ruwa. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. Yadda ki dutse ruwa ya bubbugo musu, kowa ya samu gurin da zai iya ruwa ya sha ya yi amfani da shi. Allah ya nuna musu ayoyi iri-iri. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahum dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wa banu Isra'ila ayoyi iri-iri, amma duk sun kafirce ma wannan ayoyin, sun butulce ma waɗannan ayoyin. Waɗannan ayoyin ba su amfane su ba, ba su ƙara musu imani ba. Yakfuruna bi ayatillah. Sannan ayoyin da suka bayyana na gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda suke tabbatar da cewa shi annabi ne daga Allah, su ma sun kafirce musu, tare da cewa sun sani, sun gani, sun fahimta, amma wannan bai sa sun yi imani ba, sun kafirce wa Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq. Suna kashe annabawa bisa zalunci da ta'addanci. Duk wanda afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusakum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da ya saba wa san zuciyarku, Wani ɓangare daga cikinsu ku ƙaryata su, wani ɓangare kuma ku kashe. Haka Allah subhanahu wataala ya zarge su da cewa suna kashe annabawa ba don komai ba, saboda sun zo musu da abin da ya saba wa san zuciyarsu, abin da suke so kawai duk annabin da zai zo shi ma ya raka su akan san zuciyarsu, ya faɗa abin da suke faɗa, ya aikata abin da suke aikatawa, ya goyi bayan su akan duk ta'asar da suke. Idan ya ƙi yarda, sai su kashe shi. Sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahya daga cikin annabawan Banu Isra'il. Sun yi yunƙurin kashe Annabi Isa, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi. Amma duk da haka har yanzu suna tuciyar cewa sun kashe shi. Qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Suna tutiya da cewa mun kashe Isa dan Maryam manzon Allah. Yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq. Wannan bighairi haqq sifa ce kashifa, ba kaidi ba ne. Saboda kashe annabawa ba ta yadda zai zama bi haqqin. Kashe annabawa in ka ce kaidi ne kamar wani da bai ne, kamar ka ce kashe annabawa ya kasu gida biyu, akwai qatlul anbiya bi haqqin, akwai kuma bi ghairi haqqin. Wanda qatlul anbiya gaba ɗaya bi ghairi haqqin ne, amma wannan sifa ce kashifa dan a ƙara fito maka da yadda kisan yake. Bayan annabawa ne kuma ba wata gaskiyar da suka taka wajen kashe su. Kamar yadda annabi ke cewa la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Jinin mutum musulmi mai cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah bai halatta a zubar da shi ba. Ai ba wani musulmi da ya ansa sunan musulunci da baya cewa ashhadu an la ilaha illallah. Kamar da aka ƙara fito maka da wane ne musulmin, sai aka ce yashhadu an la ilaha illallah. Zalika bima asaw, wannan ya faru da su ne saboda me? Saboda abin da suka kasance, wato wannan abin da ya kai su zuwa ga kafirci. Zalika abin da ya kai su zuwa ga wannan kafircin da kashe annabawa, ce kan bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq. Zalika shi wannan kafircin da kashe annabawan abin da ya kai shi gare su bima asau, saboda sabawar Allah da suke yi, wa kanu ya'tadun, suka zanto suna wuce gona da iri. Wannan yana nuna maka mummunar illar sabawa Allah bisa ganganci, ana faɗakar da kai kana ƙin yarda. To kaɗan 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 mutum zai kai shi ga kafirci, inda da wani annabin ma zai iya kashe shi. Allah ya faɗa uƙubar abin da ya ja musu uƙuba, kafircinsu da kashe annabawa. Abin da ya ja musu kafircinsu da kashe annabawa, saɓan Allah. To shi haka zunubi yake. Duk wani zunubi idan mutum ya yi shi bai tuba ba, to zai gayyato na biyu. In bai tuba daga na biyun ba, na biyun zai gayyato na uku. Haka zunubi yake gayyatar ƴan uwansa zunubai har su taru su yi kakatutu a zuciya. Kamar yadda ka san alhasana, alhasana tad'u ila alhasana. Kyakkyawan aiki idan mutum yayi ya samu karbuwa, sai kaga ya haifar da wani kyakkyawan aiki. Sannan in ka sake yin wani kyakkyawan aiki, shi ma sai ya haifar da na biyu, sai ya haifar da na uku, sai ya haifar da na har kyawawan ayyukansa taru. To haka nan shi ma sabo. Duk sanda mutum zai riƙa yin sabon Allah baya tuba, baya nadama, baya komawa ga Allah, to kakkazaci cewa zai tsaya iya wannan, sai kaga ya ƙara gaba, ya ƙara gaba, to a haka a haka a haka sai ya kai ga kafirci. Shi yasa Allah ce zalika, ai wannan abin da yake sai faru da su na kafirci da kashe annabawa saboda sun dimanci sabawa Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ba wani cikin su da yake tsawatawa dan uwansa dan ya gan shi yana aikata ba daidai ba. Ganin ana aikata ba daidai ba a yi shiru, ko a ja baki a yi shiru, ɗabi'a ce ta Bayahudi, ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Dole ne a samu cikin musulmi waɗanda za su riƙa tsawa suna hana mummunan abu. Shine Allah subhanahu wataala zai kare al'umma da su. Amma in aka ja baki aka yi shiru ana taɓargaza ana saɓan Allah, kowa ya yi shiru ya ce ai kowa yana da ‘yanci, ‘yancinsa ne.
Kakka shiga harkar da ba taka ba, tsakanin shi ba Allah da bawansa ba a shiga. Wannan ba magana ce ta musulunci ba. Allah subhanahu wataala shi ya aiko annabawa. Annabawa nan su ne wasiɗa tsakaninsu da bayi da ubangijinsu wajen isar da sako. Su suka zo suka gaya wa ɗan adam cewa to abu kaza da kaza da kaza da kake yi mai kyau ne, ci gaba da yinsa, abu kaza abu kaza baya da kyau ka bari. Suka tafi, Allah subhanahu wataala ya tsayar da waɗanda za su tsaya a makwafinsu. A da can idan annabi ya tafi, wani annabi ne yake zuwa ya tsaya a makwafinsa. Amma a wannan al'umma annabi ɗaya gare ta, kuma shine cika makin annabawa. Saboda haka aikin da ya zo ya yi, malamai su ne za su ɗora a kai. Saboda haka su za su ci gaba da cewa abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau. Amma kaga mutum yana yi ba daidai ba, ana gaya masa yana cewa kai dai ba ka da aljanna, ba ka da wuta, ba ka da aljanna, ba ka da wuta. Amma mai aljanna da wutar shi ya ce in gaya ma. Shi wanda yake da aljanna da wutar shi ya ce in gaya maka, in kai kaza zai kai ka wuta. Saboda haka ba za a fasa gaya maka ba dan ba ni da aljanna da wuta, shikenan sai in yi shiru. Shi ya dora ni akan wannan matsayi ce in gaya maka. Kuma yayi aljanna da wutan ne saboda ya sa waɗanda suka yi masa biyayya a aljanna, ya sa waɗanda suka saba masa a wuta. Ai ba a banza ya halicci wutan ba, ya halicci wutan ne kawai haka nan, ba wanda zai sa a ciki. Cewa iddan lil kafirin, Allah ya yi tanadinta ne dan wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Allah ya halicci wuta, yake cewa na halitta ma wannan mutanenta, wannan ma na halitta mata mutanenta. Allah subhanahu wataala a nan yana nuna mana wato illar saban Allah. Saban Allah zai kai ga kafirci, kafirci kuma shi yake jawo dukkan wata musiba da fushin Ubangiji subhanahu wataala. Sannan Allah ya ce
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Allah ya ce laisu sawa'a, ba duka ne suka zama ɗaya ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun, daga cikin ahlil kitabi akwai wata jama'a waɗanda suke tsaye, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a cikin sa'o'in dare, wahum yasjuduna, alhali suna sujjada. Wannan yana nuna maka adalci na Ubangiji. Baya haɗa al'umma duka ya mata kuɗin goro. Duk wata al'umma da ka sani akwai na ƙwarai, akwai kuma na banza. To koda kuwa Allah subhanahu wataala ya ce mana wannan Ahlul kitabi, wato su waɗannan Yahudu, Allah ya gaya mana cewa yawancinsu fasikai ne, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Ya ce cikinsu akwai mu'minai, da yawan su fasikai ne, waɗanda ya faɗi sifofin da ya faɗa nasu a baya da irin mummunan sakamakon da Ubangiji subhanahu wataala ya rattaba a kansu, na yadda ƙasƙanci zai kasance tare da su koyaushe, aina ma su ƙifu, da ainihin fushin Ubangiji da zai lazimce su, haka nan da ƙasƙanci da talauci. To duk da haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai yake bayyana cewa Ba duka ne suka haɗu suka zama ɗaya ba. A cikinsu akwai na kirki, laisu sawa'a, ba su taru sun zama ɗabu ɗaya ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun, daga cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda suke al'umma ce qa'imatun, tsaye suke, yatluna ayatin lahi. Allah subhanahu wataala a nan sai ya fito da sifar su ta kasancewarsu makaranta littafi. Ana iya cewa minhum laisu sawa'a, minhum ummatun qa'imatun, amma sai aka sake ambatan Ahlul kitabi baro baro dan a nuna cewa waɗannan al'umma ce da Allah subhanahu wataala ya ba su kaso mai tsoka na ilimin littafin Allah, ba wai waɗanda suke koma baya ba, ba su san abin da suke yi ba. A'a, waɗannan masu ilimi ne, Allah ya ba su ilimi. Wannan kaga yabo ne da Allah subhanahu wataala yake wa mutanen kirki daga cikin Yahudawa, kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin Nasara ya ce minhum ummatun muqtasidatun wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Daga cikin su akwai al'ummar da take tsaka-tsaki wajen bin Allah, amma da yawa daga cikin su abin da suke aikatawa yayi muni. Kaga Ubangiji ya faɗi cewa a cikin su akwai mutanen kirki. Irin wannan salo na Ubangiji na baya na rashin yin kuɗin goro, ko a baya can mun karanta wa min ahli kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'im. Daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda in ka bashi dukiya mai yawa amana, to zai da maka da ita, duk sanda ka nema zai ka maka. Daga cikin su akwai wanda in ka bashi dinari ɗaya ba zai dawo maka da shi ba sai ka yi tsayuwar daka a kansa. To kaga wannan yana nuna cewa ba daidai ba ne ka zo hukunci akan wata al'umma ko wata ƙabila ko wani yare ko wata ƙasa gaba ɗaya kai musu kuɗin goro ka ce duk halakakku ne. Annabi ya ce man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum ko fa huwa ahlakahum. Wanda duk ya ce mutane duka sun halaka, to shi ya fi su halaka. Saboda haka ba daidai ba ne ka tashi za ka yi hukunci ko kan wata ƙungiya ko kan wasu ma'abota wani addini, ba za a iya samun mutanen kirki a cikinsu. Aka ce ba duka ne suka zama ɗaya ba, a cikinsu akwai mutanen kirki. To wannan shine adalci. Amma wanda kaga yana yi wa mutane iban karan mahaukaciya, ya tattara mutane gaba ɗaya, in yana magana ka ji kawai shi kaɗai ne ya kuɓuta, shi ma in ya so wata rana ya kai wa kansa su wani farmaki, saboda annaru ta'kulu nafsa in lam tajid ma ta'kulu. Ran da ya gama faɗe mutane gaba ɗaya bibbige su, ya zama sauran shi kaɗai, wata rana kansa zai wa kansa wa'azi. To wannan ba adalci ba ne. Zaka alqur'ani cike yake da irin wannan salo. Zaka ka fara da laisu sawa'a, kakka ji an ce gashi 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 duribat alaihimul dhillatu aina ma suqihu illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihimul maskana. Kace duk wani bai Yahudi da Allah ya taɓa yi a bayan ƙasa mutumin banza ne. A'a, laisu sawa'a, ba duka ne suka zama ɗaya ba. Daga cikinsu akwai mutanen kirki waɗanda suke tsaye bisa shari'a ta Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj rahimahullah, yake cewa ummatun qa'ima, ya ce Abdullah ibn Salam wa Tha'labah ibn Salam akhuhu wa Sa'ya wa Mubashshir wa Usayd wa Asad ibn Ka'b. Yace daga cikin al'ummar da Allah subhanahu wataala ya ce suna tsaye kan gaskiya, kan shari'a, ya ce akwai Abdullah bin Salam. Bai Yahude ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Akwai ɗan uwansa Tha'laba ibn Salam, shi ma haka ya musulunta, mutumin ƙwarai ne. Akwai Sa'ya, shi ma wani Yahude ne a zamanin Annabi, shi ma ya musulunta. Akwai Usaidu, akwai Asad, ƴaƴan Ka'ab, dukkaninsu sun musulunta.
Yace to waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala yake nufi da cewa ba su zama ɗaya ba, wato Yahudawan da suka musulunta duk da cewa ga ƙabilarsu ta Yahudawa ce, amma su babu wannan baƙar aƙidar a zuciyarsu, sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun bi shi. Kuma daga cikin sifar da Allah ya nuna tasu shine yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun, suna karanta ayoyin Allah a sa'o'in dare sannan suna sujjada. Waɗannan sifofi ne waɗanda in ba musulmi ba a cikin Yahudawa ba za a sami wayin su ba. Wanda ya nuna maka cewa wannan al'ummar da Allah ya sifanta a cikin Yahuda da cewa qa'imatun musulmi ne, musulmin su ake nufi. Za mu yi fashin baki insha Allah akan waɗannan sifofi da Allah ya ambata. Sifofi ne guda huɗu ko biyar Ubangiji ya faɗa tasu, wanda insha Allah a karatunmu na can can gaba za mu faɗa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kira sallah.